أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu tattauna akan wani tsoho wanda yake a ƙaramar hukumar Charanchi da ke jihar Katsina, wanda yana ɗaya daga cikin shugabanni na Fulani wanda aka kama da hannu dumu-dumu a ayyukan satar dabbobi a jihar Katsina, wanda waɗannan ɓarayin shanu su ne waɗanda suka buwayi al'ummar jihar Katsina.
Wace ƙungiya kake?
Ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore.
A matsayinka na me?
Na dattijo.
A'a, ai ka faɗa ka ce kana da muƙami.
Eh, na Kautal Hore.
Eh, kai me kai? Arɗon ina ne kai?
Eh, ni ciyaman ne na Charanchi Local Government.
Yawwa, to shi ne abin da nake so ka gaya wa masu kallon mu. To menene alaƙarka da su Mai Rafi da su Abbas Dogo?
To, ni dai Abbas na san shi bayan, na san Abbas bayan wata 5, ko dai ma da in ce 6. Yauwa, Mai Rahi na san shi cikin sati 3.
Baka daɗe duk da sanin su ba?
Duka ban daɗe da sanin su ba.
Kuma ka yadda da su suka je suka jefa ka a cikin wannan ramin da ba za ka iya fita ba.
Maimakin shi abu ne in Allah ya riga ɗora ma shi bai da mahani.
To ya kuka yi wurin wannan Alhaji Gide da kuka ɗaukar masa shanu?
Abbas ya kira ni ranar Laraba, misalin waccan Laraba, misalin ƙarfe 8 na safe. Yake ce mana, "Fulani, kana gida?" Na ce, "Ina gida." Ya ce, "To, da Allah ka zo nan Caranci, muna jiranka." Na zo Caranci na same su da su Mai Rahi. Suka ce man da Allah Ingawa za mu je, akwai wasu Fulani masu bokulkulin shanu da jajjaye, amma an ce suna nan dajin Ingawa. Shin ka san dajin Ingawa? Na ce, "Eh, lalle na san dajin Ingawa, tunda ko bara yaranmu sun zanna a wurin." Shi ne muka je muka samu mutanen nan. To, ni dai ba sanin su ne ba, su suka san su, su suka yi magana da su, ni dai ina gehe guda.
Sun ce kai aka ba wa shanu guda 20.
Ranka ya daɗe, maganan nan tun da Allah ya yi ta haka kuma ƙarara kowa zai ji ta.
Na'am.
Don ba ni da wani raurauka a zuciyata, tun da Allah ya riga ya ɗora man. Allah da ya sani in za a tara ɓarawo 20, babu wanda ya taɓa samu na ko da bindiga ko ga wani gama haka ɗin, ni mutumin karkara ne. A haka kuma.
Me ya faru? Gaya mana.
Yawwa. Mun zo suka yi magana, sai suka zo suna cewar to, kai sha Ruguduma suke son gani. Sai wannan ya ce Ruguduma, su ba su da Ruguduma. A Ruguduma wanda kuke nema, ai Ruguduma ma biyu ne, in ji shi Gide. Sai Mai Rahi ya ce mai, "Wane ka sani?" Sai ce ya san an kama wani can wajen Malumfashi.
To sai aka yi yaya? Ni duk wannan dogon labarin, ya aka yi kuka karɓi shanu a hannu?
Yau abin da aka yi kau ya ce Mai Rahi ya buɗe baki ya ce to za mu je ko ku ba da bindiga ko kuma Shaɗe ya ce kuna da bindiga, shi da Lawal. Tana daji wurin Sa'idu. Ko ku ba da bindiga ko kuma ku fanshi kanku. Ya za a yi? Ko mu kai ku ga hukuma.
Aha.
Shi kenan sai suka ce dan Allah dan Annabi su dai kar a kai su ga hukuma. A gyara wannan bayani nan. Mai Rahi ya ce a'a, shi ba za a yi wannan ba sai dai an kira hukuma. Su kuma suka ce a'a. Suka yi ta dai wannan dirama.
To maganar shanu 100 fa?
A'a, maganar shanu 100 duk wannan dai ba ta, amma saniya 20 lakadan ne ba ajalan ba wannan.
Kun karɓa?
An karɓa. Kuma da aka karɓo Mai Rahi ya ƙilga ya ce man to Fulani ga su nan amma ka kora mu su mu haɗu da kai Caranci. Na ce to shi Da na koro shanu muka zo Caranci nan eka, nan muka haɗu da Mai Rahi da Abbas da Shaɗe muka damƙa musu shanu.
kenan. Ina ka kai shanu?
Na damƙa musu shanu. A nan wata ta kasa tashi suka ce in tsare ta. Wannan bawan Allah suka tura shi ya je ya ɗauko ta da mota.
Wannan.
Wannan. Ya ɗauko ta da mota. A haka suka kira ni su yaran da aka ba shanu su ida iso da su gari. Suka zo suka sake kira, suka ce kuma guda biyu na can sun kasa tashi.
Muka taho da wannan bawan Allah da ko wannan ne, su dai wajen biyar ne suka je cikin 'yan motarsu. Muka taho, muka zo aka sa wannan mota tsakanin Lambar Rimi da wannan gari.
To yanzu Su shanun nan an ba wa Lawal?
Shanu ai tun ran nan ni na gaya ma mai girma kwamishina ba a ba Lawal shanu ba.
Ya aka yi da su?
Yauwa, marabina da shanu gari. Aka ce dai an kawo su gari.
Sai aka
Ban san yadda aka bi bayan nan, amma sun kiran sun ban naira 140,000. Daga nan radda na ba su shanu.
Na meye? Na meye? Tsaya tukuna. Na meye dubu ɗari da
To ranka ya daɗe, tun da ba wake na na saida ba suka ba ni, ai na san abin da ko ko ranka ya daɗe.
To ya ilahi, idan tsoho mai shekarun wannan bai kama kansa ba, ya tsaya nemi lahirarsa ba, yaushe ya kamata ya gyara ya nemi lahira? Malamai suna cewa shekarun da ya kamata a ce mutum ya kama kansa daga shekaru 40 ne. Duk mutumin da ya kai shekaru 40 bai kintsa ba, to ana ganin ba zai gyara ba har abadan abada. Da wannan ne wasu malaman suke fassara wannan ayar da Allah ya ce, "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir." Shin ba mu ba ku tsawon kwana wanda gwargwadon wannan kwanakin ya isa ya ishi wanda zai wa'azantu ya wa'azantu ba, kuma mai gargaɗi ya zo muku? Malamai suka ce wa ja'akumun nadhir a nan ana nufin furfura. Wasu malaman suka ce ana nufin shekaru 40. Duk mutumin da ya shekara 40 a duniya ya cancanci a ce ya gane me ya kamata ya yi, me bai dace ba. Wato kuma ya cancanci a ce ya haɗa hankalinsa wajen neman lahira. A shahidi a cikin wannan akwai a cikin waƙar Larabawa, Zuhairu yana cewa, "Sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 hijran la abalaki yas'ami." Yake cewa na shekara 80 a duniya. Yace duk wanda ya shekaru 80 a duniya, kaicanki, ai dole ya gaji da duniya. Almuhim, idan muka duba shekaru 40 da Zuhair ya faɗa, za mu ga cewa rabinta shekaru ne na girma. Idan aka ƙara linka, to kuma tsufa ya riga ya gama baibaye mutum, lokacin kuma ya ma gaji da duniya. To saboda haka wannan shekaru 40 da aka ambata su ne shekaru da ya kamata a ce mutum ya zama kammalallen mutum. To amma mutum kamar wannan ga furfura a kansa, kuma me yake nema a duniya? Shugaba ne ma a cikin al'ummarsa, amma ya tafi yake haɗa kai da 'yan ta'adda, ake ainihin wato ko zaluntar mutanen garinsa. To da wannan ne za mu iya gane irin matsalar da take cikin tsaro. Duk mutanen da suke ɗora laifi kai tsaye ga gwamnati, tabbas ba mu ce gwamnati ba ta da nata laifin ba. Babban laifin gwamnati ma a cikin wannan al'amarin shine ƙin hukunta mai laifi ta hanyar kawar da shi daga ban ƙasa wanda aka samu da irin waɗannan laifuffuka. Domin su ɗin fa in sun samu kashewa suke. Hatta addinin Musulunci da aka tashi magana akan ɓarawo, Allah ce, "Innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fil hayatid dunya," har zuwa ƙarshen aya. Wannan ayar malamai suka ce Allah ya ambaci cewa daga cikin ɓarayi an kama su, su 'yan fashin, an yuqattalu aw yusallabu, ko a kashe su, ko a tsire musu, ko a tsire su a cikin gari, ma'ana a zo da su a tsire su, kowa yana kallon su. Allah ya ce ko a kore su daga gari. Duk wannan nau'i ne, asalib ne daga cikin, wato usulubi ne daga cikin asalib na uquba ga ɓarayi. Sai malamai suka ce ya danganta da yanayin ɓarayin suke. Akwai ɓarawon da in ya kama kashewa yake, akwai ɓarawon da baya kashewa. To idan ɓarawo aka kama ɗan fashi wanda yake ainihin wato ko kashe mutane, in kashewa yake kai tsaye a kashe shi. Idan kuma in ya tashi ɓanna sai ya sassara hannu ya wa mutum kaca-kaca, to wannan kaga yana ainihin wato kekketa naman ɗan adam ne, ya yi gunduwa-gunduwa da mutane, sai shari'a ta ce to shi ma a tsire shi. Ko kuma a'a, misali aka ba da da wanda in ya kama mutane bayan ya ƙwace musu dukiya sai ya tsire su, to mai irin wannan shi ma a tsire shi. Wanda yake fille kai in ya zo yin fashi shi ma a fille masa kai. To yanayin yanda ɓarawo mai fashi yake, yanayin yanda za a yi masa uquba. To kaga a gwamnatance kamata ya yi tunda waɗannan mutanen idan suka zo yin fashi ko suka yi sata sukan kashe mai kadarar da suka kai wa farmaki ne, ya za a riƙa ƙyale su ana tarka su? 'Yan bindiga nawa aka kama waɗanda suka tuba kuma suka koma ruwa? Ba mu manta da wancan Dauda da ake faɗi ba, wannan waye Daudawa wanda aka harbe kwanaki, wanda kwana 3 kacal da tubansa, gwamnati ta karɓi tubansa, an yi sulhu da shi, aka same shi ya fita bayan gari kuma ya ci gaba da yin fashinsa a inda aka ya arangama da wasu ɓarayi 'yan uwansa suka kashe shi, kamar da dai wasu rahotanni suka nuna. Kwana-kwanan nan na ji wasu 'yan bindiga a jihar Katsina waɗanda aka samu aka sake kama su bayan sun tuba, sun ajiye makamai, an yi yarjejeniya da su akan cewa ba za su sake ba. To kaga kenan Waɗannan mutane da ake kyalewa 'yan bindiga, gaskiya abu ne da ya kamata a ce gwamnati ta canza salo. Duk wanda aka kama daga cikinsu a bindige. Rashin kashe su ne yasa in suka zo magana za ka ga suna magana hankalinsu kwance. Yanzu ku duba wannan tsoho, yana magana hankalinsa kwance, ba wani alama ta yana jin tsoron wani abu zai biyo baya. To wannan shine musibar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.